Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani malami wanda yake da wani makoci mutum wanda ba mutumin kirki ba, wato ya kasance mashayi ne, ba a ganinsa a masallaci kuma. To wata rana sai wannan makocin wanda ba mutumin kirkin ba sai ya rasu. Jama'a suka taru, sai aka zo aka samu malam, shi makocin wanda ya rasu kenan. Aka ce, "Malam, makocinka ya rasu, ka yi masa sallah." Malam ya ce, "Wallahi ba zan mar sallah ba, mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, gashi gashi gashi." Aka yi aka yi malam ya masa sallah, malam ya ce wallahi ba zai mar sallah ba. Aka je aka nemo wani ya zo ya masa sallah, aka yi jana'iza, aka binne shi. Wannan malamin ya kwanta bacci a ranar da daddare, sai ya yi mafarkin wannan makocin nashi wanda ba mutumin kirkin ba, sai ya yi mafarkin wannan mutumin gashi a aljanna, a cikin lambu a aljanna. Sai malamin a cikin mafarkin yake ce wannan mutumin, "Kai, ya aka yi ka shigo aljanna? Batan kai kai, me ya kawo ka wannan gurin?" Sai wannan mutumin mashayin ya ce, "Inda rahama ko ni'imar Allah a hannunka take da ka hana ni, amma ina so ka sani cewa rahamar Allah tana da faɗi, shi yasa ka gani a wannan gurin." Yana tashi daga bacci sai ya je ya samu wannan matar mutumin, sai ya ce, "Wance, da Allah ku yi haƙuri, mijinki ya rasu, an ce na mar sallah, ban mar sallah ba, amma ina da dalilai na, amma dan Allah me ya rayuwarsa, me ya faru?" Sai ta ce, "To wane yanda ka san shi nan dai da shaye-shayensa haka yake, amma akwai wani abu ɗaya da yake wanda baka sani ba." Ta ce wa malamin, kowace ranar Juma'a sai ya tara marayun anguwan nan gaba ɗaya, ya ciyar da su abinci, yana shafa kansu, yana wasa da su, yana cewa, "Ku yi wa babanku addu'a Allah ya shirye shi, ku yi wa babanku addu'a Allah ya shirye shi." A rashin lafiyar da ya yi, hiranmu da muka yi da shi ta ƙarshe, in ji matar, ya kama hannuna ya ce, "Wancan duk zaluncin da na yi miki ki yafe mu, kuma ina tuba ga Allah, ina roƙon Allah, Allah ya karɓi tubata." Yana wannan maganar bai jima ba ya kalmar shahada ya rasu. Allahu akbar. Ku duba irin wato duk da aikin da yake baya kyau, amma rahamar Allah tana da faɗi. Ku duba yadda ya samu wato marayu na anguwa, yake taimaka musu, ya ciyar da su, ya sa murmushi a fuskarsu, kuma ya roƙe su su yi masa addu'a ko Allah ya shiryar da shi. Addu'ar waɗannan marayun da aikin alherin da yi su ne Allah ya karɓa. A ƙarshen rayuwarsa Allah ya shiryar da shi, har wannan malamin ya yi mafarkin shi a cikin aljanna. Darasi a nan shine karkare na aikin alheri ko mun kankantarsa, domin wallahi baka sani ba sakamakon wannan aikin alherin Allah ya saka aljanna. Allah ka samu aljanna, Allah ka biya mana buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.